Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da bibiyan mu a cikin wannan gidan TV a kodayaushe wanda kuke tare da mu, alhamdulillahi, wato M Kano TV. Kamar yadda muka saba muke kawo muku shirye-shiryenmu a faɗin duniya. A yau kamar yadda kuka sani ga wato Saminu J Umar, dama kun san lokaci-lokaci yana ziyartar cikin wannan gidan TV, wato ya ƙara zuwa a wannan lokaci. To sai dai za mu ci Saminu J Umar, barkanka da zuwa.
Barka dai da wannan lokaci, da fatan kana cikin ƙoshin lafiya.
To alhamdulillahi, mabiya wanda kuke bibiyan mu ko da yaushe, muna kawo muku wato abubuwa ta ɓangare-ɓangare da yawa. To a yau dai baƙonmu muna da abubuwa wanda za mu tattauna da shi musamman akan wasan damben gargajiya, dama akai muke tattaunawa, wanda in Allah so yarda muna so za mu ɗauko ɓangare biyu. Kun san dai Saminu J Umar Bakude ne. To amma abin da za mu yi, saboda mun san an ce naka naka ne duk inda kake, idan muka ce za mu ɗauko ɓangaren kudu dole sai san rai ya fito a ciki a gurinsa ba ko yaya sai ya nuna ɓangarensa. Shi yasa muka ce a yau za mu ɗauko mutum biyu, za mu ɗauko ɗaya daga ɓangaren Gurmaɗa, ɗaya daga ɓangaren Jamus, wanda za mu ɗan tattauna mu ɗan yi sharhi a kansu. A yau masu bibiyan mu, yau sharhin mu ya tafi akan Alƙanin Bello Sarki Gidiga motar yaƙi baki faɗuwa baki karo. Sannan za mu ɗauko kuma sarki mai tuta uku, wato Sarki Garkuwar Cindo, wanda shi ma a yau Saminu J Umar shi ma zai zo ya ɗan baje mana hajarsa wacce za mu tattauna da su akan wato wa'annan mutum biyu. Saminu J Umar, mutane suna kallon wasanni da yawa, kuma kai ma yanda ake ganin kake ƙoƙari akan yawan bibiyar wasanni da sauransu.
Tabbas haka ne.
A tsakanin wannan mutum biyu da muka ɗauko, wace jarumta za ku gwada mana ta kowanne a ciki su? Sai ka fara mu fara daga mutum ɗaya kafin mu tsallaka ɗaya mutum ɗaya.
Ha. Ina ma kowa fata alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Sunana Saminu J Umar Adamu na zuciyar dambe kamar yadda kuka sani. So a nan za mu magana ne akan ɓangare guda biyu da arewa da Gwaramaɗa, saboda ni an ce ba zan shiga ciki ba wai kar in san
A mun san za ka san zuciya ne a ciki, shi yasa in muka sawo ka.
Yanzu a ɓangaren Gwaramaɗa za mu fara ɗaukowa.
Eh, yanzu kowa ka ɗauko, yanzu dai mu ɗauko ɓangaren Gurmaɗa, mu ɗauko mu sa ma Sarki Garkuwar Cindo.
To, Sarki Garkuwar Cindo gaskiya zan iya ce jarumi ne, kuma ana ce sarki mai tuta uku. In ana ba da 10 ma ko 12 wanne ya kamata a bashi. Ba don komai ba saboda yanayin ƙoƙarin da yake yi yau da kullum.
Fanka.
Abin da ya sa ce ƙoƙari da yake yau da kullum, idan mu duba Garkuwar Cindo za mu ga tun daga lokacin da ya fara wasa zuwa yanzu so ɗaya za a iya cewa ya yi lokacin da wasu suka ɗan samu dama wanda ba sa'o'in shi ba suka ɗan taɓe shi a wannan lokacin. Bayan haka kuma da ya ɗan ƙara dawowa, tun da ya dawo ɗin nan ya ci gaba da buge kowa, duk wani abokin damben shi ya riga ya sallame shi, sai dan kan irin na da wanda sun buge shi amma kuma shi bai rama ba. A sani na ma bai wuce mutum ɗaya ba, shine Bagon Balangada. So a yanzu kuma idan mu duba Garkuwar Cindo, a duk sa'o'in Garkuwar Cindo wanda Garkuwar Cindo yake yanzu, sa'o'in shi wanda su fara dambe na dambe, ba wani wanda zai iya hawan yaran da Garkuwar Cindo yake hawa.
Saboda me kace haka?
Abin da ya sa kuwa shine yanzu kaf a sa'o'in Garkuwar Cindo ba wanda zai iya ɗaukan rigima Al'asan. Kaf.
Annan kana nufin a wayanda suka yi zamani da Garkuwar Cindo kenan?
Yawwa, alhamdulillah. Na biyu kuma Garkuwar Cindo idan ba dan shi ba a wannan lokacin da ake ciki, Alƙanin Bello fa zai ta cin karen shi ba babbaka ne. Shi kaɗai ne yanzu za su iya wasa da Alƙanin Bello. Shine mutum na farko wanda za su yi wasa da Alƙanin Bello, ka sa rai ka sa a ranka zai iya buge Alƙanin Bello a wannan lokacin da muke ciki.
Ba ka ganin akwai su Dogon Ƙyallu, su Dogo Mai Takwasara, su Dogon Dogo, duk baka kawo wannan misali a lissafi?
To, idan ka ce mun Dogon Ƙyallu, ya tuna har da yake bani. Boka kenan. Boka Ci ka ji maganin ka Allah.
Boka. Amma fa ya ce ya koma ga Allah yanzu.
To, ai yanzu ko ya koma ga Allah ko bai koma ga Allah ba, a nawa fahimtar Alƙanin Bello ya fi ƙarfin shi. A ƙarfi a yanzu, a ƙarfi na banzan ana da banza ƙarfin ma ya sallame shi. Kuma shi Alƙanin Bello a wannan lokutan da muke ciki, idan ba ka manta ba, shi ma fa ya tashi tsaye ne yana roƙon Allah, Allah ya bayi nasara akan abokin gwabzawarsa. Idan ka duba wasan da za su yi ba da Bagon Alkawoji, ai Wannan abin ya ci mai rai.
Kar ka manta ba, kana gaya mana jarumtar Garkuwar Cindo ne, amma ka sauka ka tafi gurin Alƙanin Bello.
To, kafin
Ka gama da ta Garkuwar kenan ko yaya?
A'a, Garkuwan Cindo a jarumta ma zan iya ce ma Garkuwan Cindo ya fi Alƙanin Bello a jarumta.
Garkuwar Cindo
Ya fi Alƙanin Bello a jarumta.
akwai hujja?
Akwai hujja kai, akwai hujja.
To ba To ba mu muje.
Hujja na farko shine a nan Garkuwan Cindo, idan mu ɗauko nanayin salon damben shi, baya jira. Mutum ne wanda baya jiran wasa. Zai tashi. Idan ka lura da wasan Alƙanin Bello, shi kuma ba zai fara tashi ma ba, zai tsaya tukun sai ya ga yanayinka. Shi kuma Garkuwan Cindo mutum ne wanda shi kawai ya yarda a gama, do or die. Ma'ana in dai kai ka fito ne wasa za ka yi, shi ma ya fito wasa zai ya yadda ya faɗi ko ka faɗi. Baya ɗan irin slow ɗin nan.
A damban sanada ko har na yanzu da yake yi?
Har a damban shi na yanzu. Ai yanzu kuskure ne yake yi ma yasa wani lokacin, Allah na tuba. Akwai ɗan kuskuren da yake kaɗan da ya sa sarki kuma in za su dinga damba da Alƙanin Bello so miliyan, a tunanin sarki sai ya buge shi. Amma a ƙarshe zan ba da, zan mai gyara. Tunda ana an zo masa ana sharhi ne. To kaga wannan ƙoƙarin da yake yi ta wajen itashi ya wasa misali, kuma wasan shi in ka lura da shi ba tsoro. Za ka buge shi yau, gobe ya baka fansa. Ba shi da tsoron wai irin din ka buge shi gobe yake baka fansa. Amma an koma ɗayan gidan, za su iya buge ka, ka ce su ba su ce sai sun huta.
Kamar suwa kenan?
Ɗayan gidan.
Eh, ai shi da ɗayan gidan da ai ba za a gane ba misali. Saboda masu kallo da sauraro.
Shi masu kallo su sun fahimce ni. Ɗayan gidan za ka buge su.
Ta kurame kenan ake.
Yawa, na kurame su za su gane yare na.
To kun ji ba masu kallo, wai ɗayan gidan. To mu je gaba.
To idan kuma mu ɗauko Alƙanin Bello, mu bar kwancin da haka. Idan mu ɗauko Alƙanin Bello, shi kuma din da ake ce jarumi, shi ma ya kai jarumi. Abin da yasa ya kai jarumi shine na farko shine nanayin ƙoƙarin shi a dambe, ba shi da tsoro ta wajen yin dambensa. In dai zaka sa mai kuɗi, shi in ka ga bai yi wasa ba to ba ka sa mai kuɗi ba, amma in dai zaka sa mai kuɗi to garanti duk inda kake zai zo, ko da zaka buge shi. Na farko kenan. Na biyu kuma idan kana son Alƙanin Bello ya dambe, ka buge shi, Allah ya sa ka yi nasara a kan shi, to shi fa yana da zuciyan da ko da a jikin shi ne zai iya cire kuɗi ya bayar domin ai wannan wasan. Domin shi da na lura da shi, Alƙanin Bello baya so a ƙarshen barin wasan shi a ce akwai record ɗin wanda ya buge Alƙanin Bello bai rama ba. Kaga wannan ma za a kira shi da jarumta, ko ba haka ba? Na biyu kuma abin da yasa na ce tonoje, na ce Alƙanin Bello ya fi garkuwancin da ya fi Alƙanin Bello tonoje shine Alƙanin Bello idan zai dambe, salon damben shi guda ɗaya ne. Shi rataya ne salon dambensa. Shi kuma Garkuwan Cindo, abin da ya fi Alƙanin Bello da shi shine yana da ɗauke duka. Ka fahimta? Garkuwan Cindo.
Kana so ka ce dukan da Garkuwa yake ɗauka shi Alƙanin Bello baya ɗauka?
Dukan da Garkuwan Cindo zai ɗauka a cikin kashi 100, Alƙanin Bello ba zai ɗauka kashi 50 ba. Saboda Garkuwan Cindo duk inda ake ce ɗan wahala a ɓangaren wasa ya riga ya kai.
Ya kai.
Amma shi Alƙanin Bello jikin shi in ka lura tana ɗaya wanda take ƙara taimaka mai. Ka fahimta?
Eh.
Tana ƙara ɗaya saboda ko akwai dukan da ya kamata a ce ya faɗi ma, amma saboda nauyin da jikin shi take nan, sai kaga Allah kuma ya taimake shi ya ci gaba da wasa bai faɗi ba.
Bai faɗi ba. Eh, nauyin jikin yana taimaka mai kenan.
Yana da nauyin jiki gaskiya. Alhamdulillah, wannan shine.
Yanzu shine wannan hujjoji da ka kafa cewa a cikin wannan mutum biyu ka cire wanda ya fi jarumta.
Eh, a jarumtan in ka lura shi Garkuwan Cindo, kamar da na faɗa ma, shine cewa na farko in ka buge shi yanzu, zai iya ce gobe ka bashi fansa. In ka ƙara buge shi ma, ba ka kalla wasan Ogere ba, an buge shi fa yau ne, gobe kuma ya ce a bashi fansa, kuma a ƙara buge shi. Kaga wannan ai zuciya ne take sawa cewa ko zaka buge ni, rashin tsoro.
Kana ganin ba kowane ɗan damba bane zai irin wannan abin da garkuwa
Gaskiya ba kowane ɗan damba bane. Idan zan tuna ma a baya da na ce ɗayan gidan ɗazu, akwai lokacin da Alƙanin Bello, idan ba za a manta ba, ya taɓa buge Dogon Mai Takwasara kafin wasan sarautansu, ba na wannan ba da ta wuce, wasan shi da Dogon, wancan wasan da ta wuce. Ai akwai wasan da suka yi da Dogon Mai Takwasara, ya buge Dogon Mai Takwasara. Dogon Mai Takwasara ya zo ya ta bin shi akan ma ya taimake shi ne, ba ma sai an sa kuɗi ba. Alƙanin Bello ya ce ba zai ba shi fansa ba. Wasan kuma ba ta haɗa ba sai da aka zo sai Allah ya haɗa sa damban sarauta. A wannan damban sarautar Alƙalin Bello Allah ya ƙara ba shi sa akan Dogon Mai Takwasara. Dogon Mai Takwasara da still saboda ya san cewa Alƙalin Bello ne kawai zai iya bi ya samu kuɗi kuma ya samu abinci. Ya ƙara biyo Alƙalin Bello akan su wasan. Alƙalin Bello ya ce shi fa ba zai bada wasa ba, dole sai ya huta. Kaga wannan jinkirin nan wasu za su fassara da tsoro ne, Wasu za su fassara dai da abubuwa da yawa.
To kai da me ka fassara shi?
Ni abin da na fassara da shi. A mai gida kana samu magana.
Ai kai ma ai masu kallo ai akan ka ake ana so a ji kai da me ka fassara wannan.
To gaskiya ni ma na ɗauka ɓangaren da tsoro ne.
Tsoron ne.
Gaskiya in dai za a ce ka ba da fansa, ka tsaya wani ba yanzu ba ko sai wani lokaci, kawai ni a waje na tsoro ne. Kamar ni ne a nake ce da ina dambe. Idan na buge Ali Kanin Bello, har abada ba zan ba da fansa ba, na haƙura.
Ka haƙura.
Duk wani ɗan tashe ni in Allah ya ban sa a kan shi, kamar irin sa Al'asan, su Ramadan misali, in kana tashe na zo na buge ka, to fansan ka fa sai a lahira. Ni akan ma mu ƙara dambe da kai zan iya ce na haƙura. Kaga tsoro kenan.
Samun je Umar, yanzu babban sako ya shigo na wato cewa a mun samu labari dogon dogo ya bige wato Alasan Ogan Boye wato a jihar Nasarawa, gidan Idris Ɓamɓarewa. Wannan damba dai shi ma damba ne wanda yake na abun dubawa, wanda tun a baya an yi wannan dambe wanda shi kansa dogon dogo yake bin Alasan kisa ɗaya, wanda damben an yi shi an yi shi an yi shi ya fa a irga, wanda ba a ƙara samun wani kisa a tsakaninsu ba. Ka sami yanzu yanzu muna cikin wannan tattaunawa sai muka ga sako ya shigo cewar wannan kisa an yi shi yanzu yanzu a Maraban Yanya.
Maraban Yanya. Wannan
Ya kake ganin wannan dambe wanda dai kusan Alasan ce da shi da dogon dogo sa'a da sa'a ne, wanda kuma shi ma wannan dambe nasu ya daɗe ya ɗauki duniya, tuntuna ana ta yin sa, a ce dai kisa ɗaya ne a tsakaninsa, sai yanzu aka ƙara samun na biyu. Ya za ka kamanta wannan dambe?
To na farko dai alhamdulillah tunda an yi wasa an tashi lafiya. Amma abin da za a duba a nan shine cewa dogon dogo dai da fara Allah ya bashi nasibi akan Al'asan. A dambe, a wayan dambe, Al'asan ya fi shi sanin dambe, ya fi shi kuma sanin wajen da zai buga. Dogon dogo idan mun lura da irin damben shi, yana kawo duka ne in ma ya samu in ma ya rasa. Shi kuma Al'asan idan zai kawo duka baya dukan banza. Idan zai kawo yana tabbacin cewa ko yaƙinin cewa yana zai samu.
Inda zai je samu.
Ka fahimta?
Eh.
Amma da Allah ya sa dogon dogo ne yake da lissafin Al'asan, da yanzu ai sai dan kan ce kamar an ma Al'asan bakwai ko 10.
Irin kisa Bakwai kenan.
Kamar dogon dogo da shi yana da wayan dambe inda dai suke wahala shi da Al'asan nan. Da wasan ma sai dan ka dinga cewa
Yanzu a cikin su biyun zaka kamanta wa yafi wayan dambe kenan?
A wayan dambe Al'asan ya fi wayan dambe. A sanin damben karan kanta Al'asan ya fi, saboda shi ya san wajen da zai buga. Shi kuma dogon dogo, abin da ya sa na ce ma haka shine da dogon dogo ya iya dafe kuma idan ya kai duka yana dawo da mangari, da zai iya buge Al'asan. Amma an ka duba duka wasan da dogon dogo zai yi, yana da cire tsoro don cire tsoro, amma kuma yana kai dukan ne baya dawo da mangari. Shi kuma Al'asan idan ya dafa, idan ya kai dukan nan, to sai ya dawo da mangari. Tsayin dogon dogo yana taimaka mai wajen tsayawa Al'asan bai buge shi ba.
Eh, saboda girmansa da tsayinsa shi ma.
Alhamdulillah, sai kuma ƙarfin shi tana ƙara taimaka mai. Ka fahimta?
Shefanka.
Sai kuma ƙarfin shi tana ƙara taimaka mai. Amma da Allah ya sa yana da lissafin da in ya kai duka zai dawo da mangari ko kuma zai iya dafa mutum, ko da ya gaji ba zai ka san shi Al'asan akwai wata wayo da yake da shi, ko ya gaji ba zai nuna ma ya gaji ba, sai ya juya da afuriboti, ma'ana ya juya. To kai zaka ɗauka cewa ai irin wannan, ka gane, irin yayi salo ne, amma akwai wajen da ya gaji ne, dafan ya dafe ka da yawa, ta riga ya gaji, amma kuma kai in ya nuna ma zaka iya ƙara.
To yanzu a cikin mutum biyun nan wa ya fi burge ka?
A cikin guda biyun nan inda ya fi burge ni, gaskiya sai dan kan ɗauke su duka.
Eh?
Sai dan kan ɗauke su duka.
Sai dai ka ɗauka duka?
Eh.
A ya ce dole ka fita da guda ɗaya. Wa ya fi burge ka? Eh?
Mai gida.
Eh?
To.
Ai dole dai. Ko a yayanka ne zaka ji wani ya fi kwanta maka a rai.
Eh.
Ko?
Eh.
Yauwa, wa ya fi burge ka?
Ai na ɗauko wani zan kira ruwa ne, mai gida. Ka san me yasa?
Eh, a to misali a zuciyarka. To ai to tsaya.
A zuciya na ni ya san.
Dogo da gajere. Wa ya fi burge ka?
A dogo da gajere, ai duka suna burge ni, kowa akwai wajen amfanin shi.
Eh.
Amma kamar Alƙanin Bello, kamar da na ce ma akwai ɗan kuskuren da Alƙanin a barkwancin da yake ga Alƙanin Bello. Ka san menene kuskuren da ni a na fahimtin Alƙanin Bello yake saurin buge yanzu garkwancin do? Garkwancin da asalin damban shi idan zai dambe zai zungure ka ne fusata ka, sai ka zo ɗin nan da gudu ko kuma kana kai mai duka, da wannan abin yake amfani sai ya buge abokin gwabzawan shi.
Sai buge abokin
Alhamdulillah, duk da shi baya jira, shi zai fara kai ma duka amma zai fusata ka ne.
Samun zai Umar, ban sani ba ko ka sani, amma dai baka sani ba shi ma mu dan taba sharhi. Wannan shine sharhi na ƙarshe wanda za mu yi. Akwai mutane wanda suke ta takaddama Akan Alƙanin Bello da shi da Garkuwa, wanda ana cewa sarki mai tuta uku. Sarki Alƙanin Bello ya ce shine mai tuta uku, Garkuwa ba shi da tuta uku. A me ya saninka a cikin wannan lamarin, ko kuma meye kake ganin ana faɗar tutar ma? Tutar ma da yawa wasu ba su san meye tutar da ake faɗa ba. Wasu suna ganin sarauta ce tutar, wasu suna ganin gasa ce tutar, wasu suna ganin jarumta ce tutar. To a waɗannan guda ukun, duk wanda mutum ya ɗauka, idan bai ɗauki tutar a daidai ba, to zai faɗa abun ba daidai ba. Ba mu sani ba a lissafin ka ko ka gano me nake so in faɗa?
Na fahimta.
To me ka gano kai a cikin wannan lamarin?
Abin da na gano a nan shine, a tunanina da Garkuwan Cindo da Alƙanin Bello, waye ya cancanci a kira shi da sarki mai tuta uku?
A'a ba yawwa, a ana ma ana cewa sarki shi da ma Garkuwa ana mai kira da sarki mai tuta uku.
Eh, Alƙanin Bello ma yanzu ana cewa.
Alƙina da shi ma ana cewa mai tuta biyu. To amma su kuma shi kuma yana cewa Ali shi kuma a proud ɗinsa ya ce shi ne ya yi sarauta sau uku, Garkocin da shi bai yi sarauta sau uku ba. Kai a fahimta ka me zaka ce? Muna so mu dan wayo da mutane kai akan wannan maganar, kuma akan tuta da ake magana, su san ma meye tutar tukun kafin a je wannan bai ka fuskanta a ciki, ni ma sai in yi ƙarin bayani akai.
To gaskiya ni a nawa yaƙinin shine Garkuwan Cindo ni a wajena shi za a kira shi mai tuta biyu ne idan har za a bi gaskiya ne. Alƙanin Bello kuma ta nan za a kira shi shine mai tuta uku.
To kafin da ka faɗi wannan, masu kallo da saurare suna sauraron ka, me tutar tukun?
Tuta a nawa fahimtar, a gani a matsayina na mai kallon wasa yau da kullum, jarumta ce ni tutan, saboda idan ba ka kai jarumi ba, ba za ma a kira ka da sarkin ba, ballantana har ka ce ka riƙe tuta.
Eh, to a fahimtar ka.
Jarumta shine tuta.
To da yawa mutane abin da ba su gane ba, an ce tuta kamar tuta ce ta gasa aka sa. Wannan tuta da aka sa ta gasa, ina son ɗan yi wa mutane wani ɗan fashin baki a nan don su gane. Wannan tuta da aka sa ta gasa a shekarun da aka fara sa, aka sa gasa tsakanin aka buga final da Ebola da Garkuwan Cindo, wanda Allah ya ba Garkuwan Cindo nasara a stadium, ya ɗau mota a damban gwamna a hannun Abdulrazak Ebola.
Haka ne.
Bayan an yi wannan, an dawo damban sarauta. An dawo damban sarauta. Garkuwan Cindo ya dawo, a Garkuwan Cindo ya zo ya ɗauki damban Sarauta.
sarauta ma. Nan ma again.
Eh, ya dawo da sarauta.
Ya dawo da
Ya kuma koma da sarauta. Abinda Garkocin da yake nan.
Biyu kenan.
Uku ya jera, shine ya zama tuta uku. Misali gasar ita ce tuta. Abinda mutane da yawa ba su ganewa.
Okay, gasan ita ce tuta.
Gasar ita ce tuta. Ana sarki mai tuta uku. Ya ɗau gasa ta farko, ya ɗau ta biyu, ya ɗau ta uku a jere kenan. A jere, babu wani wanda ya shigo ciki ina ganin ya sartse a ɗaukar wannan gasar tasa. A jere ya ɗauki wannan gasa. To wannan gasa shine ake cewa sarki mai tuta uku. Wasu kuma suna ganin sarautar ita ce sarki mai tuta uku. Idan zaka biyo tarihin damben sarauta wanda aka yi, Alƙalin Bello ya yi sarauta. Akwai lokacin da ya ci sarauta a Kano Da yake ba kisa da foyin aka ci, sai aka ce ba za a yi naɗi ba, amma shi ya ci gasar.
Amma ba a mai naɗi ba.
To wannan kaga Ali yana rekod da wannan.
Yana record da ita, eh.
Ɗaya. Sannan ya zo shi ma ya ci sarauta ya ƙara ci. Kaga za a ce Ali ya yi sarki sau uku.
Dogon mai Takwasara ya zo kuma ci akan yaron shi Dogon.
Yauwa, Ali ya ci sarauta sau uku.
Wannan haka yake.
Shi kuma sarki Garkuwan Cindo, kaga ya yi sarauta sau biyu, ya yi ci damben gwamna, motar gwamna sau ɗaya.
To ai To ai abin da yasa shi ba zan kira Garkuwan da mai tuta uku ba shine shi Alƙanin Bello fa a matsayin gasan sarautar ne na karan kanta ya zo ai mai, amma ba a mai naɗi ba saboda an ce da point ne.
Kaga uku kenan.
Na biyu kuma da Dogon Mai Takwasara a gabana aka yi ta. A zo kuma na uku nan ma a gabana aka yi ta. Ni na tabbatar da wannan. Shi kuma Garkuwan Cindo ya zo ya buge Ebola, ya zo ya buge Alƙanin Bello, shine wanda ya ɗauka sarauta. Still kuma aka ƙara juyawa aka yi wasa da shi da Bagon 'Yan Sanda ko lokacin ya ƙara buge Bagon 'Yan Sanda. Sai kuma mota da ya ci na gwamna. Kaga in dai ana ɓangare ne na mota, tunda dai ba an ce sarautan ba ne, sarauta daban, ɓangaren mota daban, gasa na mota daban. Kaga ni zan bashi maki nan, zan ce mai biyu ne, amma can kuma zan bashi uku ne.
Yawa Gasar za a ba shi uku.
A gasa uku ne gaskiya.
To alhamdulillah. To duba da yanayin lokaci sallah yayi, Samun Ja'uru, me ya sakonka na ƙarshe?
To saƙona na ƙarshe, gaskiya ina godiya ga yanayin mutane yanda suke nuna min so da Ƙauna a kowane lokaci, saboda akwai wani lokacin da in na je ko da gidan dambe ne ma, sai na kan ji wani ya ce wane wane, kuma ni ba tare da na san shi ba. Gaskiya ina jin daɗin wannan abin. Hakan ne yasa ina muku kowa fata alkhairi, kuma Allah ya bar zumunci, Allah ya bar mu tare. Sai kuma maganan biki da za a yi na gidanmu na group ɗin Zuciyar Dambe kenan. Bikin tana nan, sai dan kan akwai abubuwan da za mu rage saboda yanayin kuɗi a wannan lokacin. Duk da cewa akwai wani Alhaji Usman Saudiya, Alhaji Musa kai, Alhaji Musa na ga na man in ban manta suna ba, ya mun magana ta private chat, ya ce insha Allah in abin ya zo daidai gwargwado zai iya ƙoƙarin shi, kuma na ji daɗin wannan abu sosai. Allah ya saka alkhairi. Sai kuma akwai wani Alhaji Shafi'u mai capacity. So Alhaji mai Shafi'u mai capacity mutum ne na farko wanda yanzu gaskiya shigo jadawalin rayuwa na wanda ba zan iya manta da shi ba. Ba don komai ba, saboda yana son ya ga wasan damben karan kanta ta ɗaukaka. Lokacin da ya ji za mu yi wannan abu, lokacin ya tura 10,000, ya ce ga contribution ɗin shi nan, wanda a ka'idan kana cikin group ɗin Zuciyar Damben 5,000 ma mu muke buƙata. Ya ce shi 10,000 zai bayar. Da ya ga abun ba a tara kuɗi ba gaba ɗaya cikin mu wajen 700, bai wuce mutane 30 ba misali wanda su yi ƙoƙarin nan. Sai ce to gaskiya saboda ina sa a ga an sada zumuncin na haɗu da juna, a gaisa, a ci, a sha, ya ƙara ₦25,000. To gaskiya Alhaji Shafi'u mai capacity, ba abin da zan ce mai facin ce Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya bar zumunci. Su kuma wa'annan su ma wanda suka ba da kuɗin nan, Allah ya saka alkhairi, Allah ya bar zumunci. Wanda kuma ba samu halin bayarwa ba, Allah ya kawo kuma hanya mafi alkhairi. Amma bikin mu muna nan, muna za mu tsaya, za mu magana, za mu sa rana.
A sa rana ko?
In mu sa rana kuma zan ƙara program kamar yadda aka saba insha Allah.
To masu kallon mu, kuna tare da wannan gidan TV M Kano TV, ma'ana Musbahu Kano. Kamar yadda kuka sani, muna sayar da maganin sanyi, muna sayar da maganin basir, muna sayar da shaddodi, muna sayar da takalma. Maganin ulcer mu duk inda kake, da ikon Allah za mu kawo maka in Allah da. Sannan akwai magungunan mu sun kewaya ƙasashe daban-daban wanda muke sayar da wayannan maguna. Magani na ulcer insha Allah da na sanyi da na basir. Akwai maganin mu a ƙasar Cote d'Ivoire, akwai shi a Senegal, akwai shi a Libya. To yaron na Libya ya riga ya dawo saboda sabanin wani abu, amma Allah da ba da dadewa ba akwai wani bawan Allah shi ma wanda za mu ƙara zai ƙara zama wanda yake can, shi ma zai ci gaba da sai da wannan magani a ƙasar Libya. Sannan akwai shi a Saudiya in Allah so ya da jihohi daban-daban a cikin Najeriya kuma akwai su. Duk inda kuke, in Allah da kuke mana magana, in Allah da za ku sa ka ku manta. Ni ne naku Musbahu Kano YouTube, Usman Mai Kifi Abbatuwa Lagos, Alhaji Basiri Mai Rago, Musa na Garba maganin babban sa sabon birnin garin Gobir, Usman Mai Kifi Abbatuwa Lagos, kosansa kifinsa ya fi kosai daɗi.
Mai Rago.
Za mu ce ya fi nama daɗi ba.
Ya fi ƙosai kuma.
Eh, ai mu mahauta ne. Ka san da mahauci ne shi ya ce wai kifi ya fi nama daɗi. Ko a ina ka taɓa ganin kifi zai fi nama daɗi? Mu da mun ce kifi ya fi kosai daɗi.
Gaskiya dai nama ya fi kifi daɗi. Eh, wannan haka yake.
Saboda wannan ba za mu yarda da kifi ya fi nama daɗi ba. Saboda haka masu kallon mu, ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan gidan TV. Kuma a shirye muke, duk wanda zai yi program insha Allah rabbi za mu kirawo shi ko da ta waya ne za mu yi wannan program da shi.
Ƙofa Ga number waya nan, ga mai buƙata.
Ga number waya 081 45 39 63 33 in Allah da, ko 070 44 92 59 83 insha Allah rabbi. Ni ne naku Musbahu Kano YouTube ne muku fatan alkhairi, ku ci gaba da biyo mu. Mun gode.